Ni nan tatattar mara mutunci ce, in ji jaruma Umma Shehu. Jarumar fina-finan Hausa na dandalin Kannywood Umma Shehu ta shirya saka wando ɗaya da wanda yake mata bita da ƙulli a masana'antar fim. Duk da cewa bata bayyana sunan wanda take mayar ma raddi ba, jarumar ta bayyana cewa ba za ta damu ba idan har aka kore ta daga masana'antar Kannywood. A saƙon da ta wallafa a shafinta na kafar sada zumunta, tauraruwar bata ɓoye irin rashin mutuncin da za ta yi ga wanda ke neman fushinta ba, tana mai cewa, "Na fi ka rashin mutunci, kuma ni da kake kallo bana tsoron kowa sai Allah." Ga cikakken saƙon da ta fitar kamar haka: "Babu abin da ya dame ni da kai, idan ka ga dama ka sa a kore ni a Kannywood, dan na san ba kai ne mai bani ɗaukaka ba, Allah ne. Don haka wallahi na fi ka rashin mutunci. Ni da kake kallo na bana tsoron kowa sai Allah. Ni Umma Shehu na fi ƙarfin na baka haƙuri ba tare da na maka laifi ba, dan ka sa an yi disgusting ɗina. Don haka ba cire ne ya kamata a yi ba, korana ya kamata kai. Nonsense. Ni ba zan sa hoto ina fadanci ba, dan babu abin da nake nema a gun kowa sai gun Allah. Ka je ka tambayi waye Umma Shehu, za a gaya maka irin rashin mutunci da zan yi. Kuma idan na tashi tambaya, ka zo unguwar mu ka tambaya, a nan ne za ka ji ainihin halin Umma Shehu. Wanda ya sani mai fadanci, idan ina son ka ina son ka, idan bana son ka bana son ka. Ni haka nake, don haka to hell with you." Lamarin da ya janyo cece kuce tsakanin masoyanta. Masu bibiyan shafinta sun ba da ra'ayi na ta yi haƙuri, kar ta ɗau mataki dai haka. Kuma wasu na ganin daidai ne idan ta nuna ma wanda ke neman ta da mummunar harka halinta na rashin mutunci domin kaucewa faruwar haka a nan gaba.